Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna Wuta da Ruwa na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Suna na ɗan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Lokacin da sarkin yaƙi Darman suka kacame da azababban yaƙi na ban tsoro da ban mamaki, ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama da jarumtaka. Sannan ne Ra'is ya gane cewar ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin zafin naman Darman ya ninka na Ra'is sau uku. Hakan ne ya sa Ra'is baya iya mai da martani, sai dai ƙoƙarin kare kansa kawai. Ana cikin haka ne Darman ya shammaci Ra'is, ya doki ƙirjinsa da tafin hannunsa. Ra'is ya faɗi ƙasa, takobin hannunsa ta suɓuce ta faɗi ƙasa. Darman ya ɗago tsalle sama yana mai ɗaga takobinsa da nufin ya caka masa takobin a cikinsa. Kawai sai Darman ya ji an daki ƙirjinsa saboda ƙarfin dukan, sai da sarkin yaƙi ya koma da baya gwari a jikin wata bishiya ya faɗo ƙasa a galabaice. Kafin ya yunƙura ya miƙe tsaye, sai ya ga wani mutum sanye da baƙin tufafi ya suri Ra'is kamar shaho ya ɗauki ɗan tsako, ya ɗora shi a kan dokin da ya ɗora Gimbiya, ya daki bayan dokin, sai dokin ya zabura da gudu ya nusa cikin daji. Shi ko mai baƙaƙen kayan sai ya daka tsalle sama ya riƙa dirga a kan bishiyoyi, ya ci gaba da yin tsalle yana dira a kan bishiyoyin da ke can gaba. Nan da nan ya ɓace ɓat kamar walƙiya. Darman ya miƙe tsaye zumbur a ruɗe, ya rasa me zai yi tsakanin ya hau dokinsa ya bi bayan dokin Ra'is, ko kuwa shi ma tsalle zai yi ya hau kan bishiyoyin ya nemi wannan jarumi mai baƙaƙen tufafi wanda fuskarsa a rufe take cikin mayafi. Nan fa Darman ya tabbatar da cewa ya makara, domin babu wanda zai iya riska tsakanin Ra'is da mai baƙaƙen kaya. Cikin tsananin baƙin ciki, Darman ya taƙarƙare ya kwarara ihu na baƙin ciki, ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa yana mamaki da tunani. Ya ce a ransa, wane ne wannan baƙon jarumin mai baƙaƙen tufafi wanda ya har ya fi shi zafin nama da jarumtaka haka a garin nan? Al'amarin Ra'is kuwa, lokacin da ya ga mai baƙaƙen tufafi ya kawo masa ɗauki, ya samu nasarar guduwa da Gimbiya, sai mamaki ya kama shi, ya fara tunanin waye wannan mai baƙaƙen tufafi kuma me yasa ya kawo masa ɗauki. Ra'is ya ci gaba da yi wa dokinsa ƙaimi yana waigen bayansa a tsorace, saboda tunanin ko wani yana biye da shi tsakanin Darman ko mai baƙaƙen tufafi, amma sai ya ga babu kowa a bayansa. Ra'is ya ci gaba da gudu yana ɗauke da Gimbiya a gaban dokin nasa har sai da ya yi tafiya mai nisa da bayan gari, sannan ya iso bakin wani kogon dutse. Kawai sai ya shige cikin kogon dutsen gaba ɗaya da dokin nasa. Shi dai wannan kogon dutse ba a shiga cikinsa sama da shekaru 40 baya, saboda kogo ne wanda mugayen aljanu suka tare a cikinsa. Hatta matsafa ma tsoron kogon suke yi, amma shi Ra'is tun a jiya ya shiga kogon da ƙarfin addu'a ya tanadi abubuwa da yawa a ciki saboda wannan shiri na ɓoye Gimbiya a ciki. A can gidan sarauta kuwa hankalin sarki ya ɗugunzuma ainun saboda rashin ganin Gimbiya, don haka ya baza dakaru ko'ina cikin gari da wajensa har da garuruwan maƙwabtaka suna ta neman ta, kai ka ce yaƙi ne ya taso. Sarki ya kama kai kawo a fada, ya kasa zaune ko tsaye, yana jira a kawo masa labarin ganin Gimbiya. Ana cikin hakan aka hango sarkin yaƙi Darman ya shigo cikin fadar jikinsa a sanyaye. Ana ganinsa sai gaba ɗaya 'yan majalisar suka miƙe tsaye. Shi kuwa sarki sai ya taho gare shi da sauri ya tare shi yana mai riƙe hannayensa ya ce, ya kai dirkar birnina, kai ne mutum na ƙarshe wanda na dogara da shi, ina labarin ‘yata?
Sarkin yaƙi ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Akwai magana ta sirri ni da kai, gwamma ka kwantar da hankalinka, tunda mun gano wanda ya sace Gimbiya kuma ‘'yar uwarsa tana hannunmu a ɗaure. Mu je turakarka mu gana." Da jin haka sai sarki ya wuce gaba, sarkin yaƙi ya bi shi a baya, suka nufi hanyar da za ta kai su turakar sarki. Galadima ya bi su da kallo na zargi ya yi murmushi. To a can turakar sarauniya Zadisa kuwa tana zaune a kan kujera, wata kuyanga tana goge kayan alatin da ke falon. Kawai sai ta ji sarauniya ta ƙyalƙyale da dariya, al'amarin da ya baiwa kuyangar mamaki kenan ta ƙura mata idanu. Sarauniya Zadisa ta dubi kuyangar ta ce, "Kar ki ɗauka fa na samu matsalar ƙwaƙwalwa ne, farin ciki ne kawai ya sa ni yin wannan dariyar. An sace Gimbiya ko?" Mamaki ya kama kuyangar ta ce, "Ranki ya daɗe, ya aka yi kika san an sace Gimbiya alhali kina nan a tsare, kuma yau baki gana da kowa ba?" Sarauniya Zadisa ta yi murmushi ta ce, "Sarki muƙami ya fi ni kawai a masarautar nan, amma bai fi ni mulki da sanin sirrin masarauta ba." Kuyanga ta risina ta ce, "Ranki ya daɗe, Gimbiya ‘'yarki ce ta cikinki, me yasa kike farin cikin an sace ta?" Zadisa ta sake yin murmushi sannan ta ce, "Wanda ya sace Gimbiya masoyina ne, kuma ni ne na sanar da shi sirrin yadda zai sace ta, saboda kawai na samu damar cika nawa burin." Cikin alamun tsoro kuyanga ta dubi sarauniya Zadisa ta ce, "Ranki ya daɗe, mutumin nan fa maƙiyinmu ne. Sun zo ne domin su rusa addininmu da al'adunmu, saboda me kika ɗauke shi a masoyi, alhalin kuma ke matar sarki ce?" Sarauniya Zadisa ta sake yin murmushi a karo na biyu ta ce, "Wannan kuma wani sirri ne wanda bai kamata ki sani ba." To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba.